Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na 13. Me ya faru ne na kalla wani sabon soyayya? Kenan kana nufin sai wani abu kenan ya faru sannan zan maka soyayya? Kawai dai na ji in faranta maka ne. Kenan ban da daman kenan faranta mijina sai inda wani abu kenan? Ni ba haka nake nufi ba. To shi kenan na ji. Yanzu dai ina so a bani hakkina don gaskiya ina da buƙatan na mular miki da kan kaciya na ƙasanki. Gaskiya ba yanzu ba, saboda yanzu gaskiya ban da time da zan baka wacce za ka mular da kan kaciyanka a ƙasa na. Kamanya ban gane ba. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novels, please and please a taimaka a yi mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar an saki sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. A hankali take tafiya take kaɗa masa tsuliyanta wanda yake ɗaukan hankalinsa. Alhaji Dauda na Ladi kenan ya kasa haƙura ya ce, "Wow, matata, matata farin ciki na, ta ya za a yi na jure irin wannan abun da kike min nan? Kin san ba zan iya riƙe kaina ba. A gaskiyan zance kenan, dole in bi ki in je in turmushe ki. Wannan shine kaɗai iya mafitata don gaskiya idan ba haka na yi ba, ba ran samu sukuni yadda ya kamata ba." Tana bin sa, tana tafiya yana bin, tana tafiya yana bin ta har ta shige ɗaki. Shigewanta ɗaki ke da wuya ta yi kirif ta kulle ƙofar ɗakin ɗin. Bugawan duniyan nan Alhaji na Ladi ya yi a kan lallai ta buɗe masa ya shiga, amma ina, ta kasa. Idanuwansa ne gaba ɗaya suka cicciko, suka wani canja kala, suka yi jajaye, ya rasa abin da yake masa daɗi. Hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi, ya rasa abin da zai ce mata. Tunani yake yanzu kenan me zai yi mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi dukkan wani jarabansa da wani motsin sha'awansa duka gaba ɗaya babu wanda zai motsa ba. Rasa abin da zai yi yayi. A take bai san lokacin da hawaye ya fara fitowa daga idanuwansa ba, don shi kaɗai ya san me yake ji. Shi kaɗai ya san wani irin jaraba ne da sha'awan mace yake damunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan hankalinsa ya yi dubu to ya tashi, ya rasa abin da zai, ya rasa menene zai yi. Inna lillahi. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ki buɗe mini. Haba innan Kausar, wallahi ina cikin wani hali, ina cikin wani halin da ba zan iya riƙe kaina a yanzu ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Ta ce, wallahi ni fa in za ka buga ƙofar nan ya ɓalle, to wallahi sai dai ka ɓalla, amma ban yi niyyar buɗe maka ba. Kawai dai ni haka na ji kawai, bana buƙatar in ji wani abu a ƙasa na. Gaskiya ina da buƙatar na huta shi isaka. Haba mutum, ka kama mutum kawai kullum abu ɗaya ci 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 kawai ba wani sauƙi. Shi kenan yanzu kenan kin zaɓi kenan in mutu, amma kin san yanzu ko da ace zan koma gidana ba zan iya komawa lami lafiya ba, dole sai dai in za a kai ni, kuma dole wanda zai kai ni zai fahimci abin da yake damuna. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Hajara kuwa, Hajara ma tana nan a ɗakinta. Ciwonta yana faman tashi mata don ta ɗauki kwana 2 ba tare da ta ji wutsiyar Dr. Majid a ƙasanta ba. Hankalinta ya fara tashi, kuma in ce ya tashi. Tana ta kan matse-matse, tana ta kan ciza haƙoranta, tana ta juyi a ɗakinta. Ta rasa abin da yake mata daɗi, ta rasa ina za ta sa kanta. Abin duniya gaba ɗaya sun taru sun tsaya mata kacokan a zuciyarta. Haka ta tashi ta fito tana ta layi, tana ta matse ƙwallon da yake fitowa a idanuwanta. Ta rasa abun yi, ta rasa menene za ta yi wanda zai kawo mata sauƙi. Don ta sa hannu, ta sa kwalba, ta yi wannan, ta yi wannan, amma ina, babu abun da ya zo mata, ba abun da ya zo gare ta. Ta rasa menene za ta yi wanda zai kawo mata sauƙi. Yanke shawara kawai ta yi akan za ta je ta samu mahaifiyarta ta yi mata bayanin abin da yake faruwa. Shi ko Alhaji na Ladi ya fara tahowa. Yana tahowa akan yana neman ɗauki amma bai samu yadda yake so ba. Hankalin shi gaba ɗaya ya tashi, ya rasa abin da zai yi. A hanya ya yi karaf ya haɗu da ‘yar matansa wato Hajara, tana ta faman mutsutsukuwa a ƙasa, ta rasa yadda za ta yi. Ƙarasowa ya yi saboda yana hange kamar mutum ne. Eh, ƙwarai mutum ne, don a lokacin ɗin ƙarfe 9 ma ya ba ma baya, don ana neman 9 da minti 20 da wani abu ne. Ya kalla kamar mutum ne a ƙasa tana ta shure-shure. Ƙarasowa ya yi a daddafe shi ma da matsalar da yake damunsa.
Yana ƙarisowa ya kalla, a ai mutum ce, amma dai bai san wace ce ba. Zuwa ya tallafo kanta yana tambayanta, "Me yake faruwa? Me yake faruwa?" Bakinta kaɗan kaɗan yake iya buɗuwa ta yi magana, tana cewa, "Daddy, daddy, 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 ƙasa na, ƙasa na ƙaiƙayi yake min, ƙasa na ƙaiƙayi yake min." Ta rasa yadda za ta yi mata masa bayanin abin da yake faruwa da ita, amma jikinsu yana haɗuwa ta ji wani shocking, ta ji wani zuwai, ta ji wani zar, ta ji wani kalan abin da take so. Hankalinta idan ya yi dubu to ya tashi, ta rasa ta ina za ta fara yi mishi bayanin yadda zai fahimce ta. To amma haɗuwan jikinsu da yayin nan kawai sai ta ji a duniyar Allah nan ta fara samun maganin da yake sauƙe mata damuwanta. Dan daman damuwanta ɗa namiji ne. Shi ma Alhaji na Ladi yana touching da jikinta kawai ya ji hajiyarsa ta wani ƙara tashi, ta yi kauri, ta ɗaga masa wandonsa, ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Ji yayi shi ma ya fara jin abin da yake da buƙata. Ai kan ka ce me, kowa fa ya samu abin da yake so. A take suka yi fatali da kayan da yake jikinsu faka-faka, babu ɓata lokaci. Kowa cire kayan da yake jikinsa, suka dawo tsirara haihuwan iyayensu, babu komai a jikinsu. Alhaji na Ladi bai tsaya wata wata ba, ai kawai neman hanyar inda zai saka wuƙansa yake nema. Ita ma Hajara bata tsaya wata wata ba, kawai tana neman hanyar da wuƙa zai shiga gidansa, ita shi kaɗai take da buƙata. Ai kan ka ce me, ai labari fa ya sauya. Ni ko naku ɗan Bello na ce wai irin wannan abubuwan ai ban san lokacin da na yi baya na yi reverse ba, saboda yanayin yadda na kalla hankalinsu a tashe matuƙa. Hankalinsu in ya yi dubu to ya tashi, don a yanzu kawai damuwarsu kawai shine su shiga jikin junansu. Hakan ko aka yi. Alhaji Mutallab, ko in ce Alhaji na Ladi, a take ya ɗaga mata cinyoyinta wanda yake ganin fiskansa ya sa ta ta yi goho, ita kanta bata san ma aya take ciki ba. Shi ko Alhaji na Ladi yunƙura ya yi ya ƙara ware ta sosai, ya ɗauko hajiyarsa da ta gama miƙewa sallin dal kamar sandar rake, ya yi ƙoƙarin niƙa mata a ƙasanta. Kankace me ya shige ta a hankali kan kaciyansa ya fara mulewa a cikin ƙasanta. Kankace kwabo ya shige ta gaba ɗaya wabab, yana shiganta ji ta yi abun ya zo mata har maɗiganta. Ji ta yi maɗiganta ya ɗauki wani saiti, sannan bakinta ya wani waruwa. Ji ta yi ta saka wani ihun da bata taɓa jin irin wannan wutsiyar a ƙasanta ba. Ji ta yi hankalinta ya wani kwanciya at once, wato a lokaci ɗaya kenan. Ji ta yi dukkan wani farin ciki na duniya ya tattaru ya shiga cikin kwanyanta. Ji ta yi a duniyan Allah nan tamkar babu wanda ake so sama da ita. Hankalinta in ya kai dubu to ya kwanta, don a yanzu tana jin wani feeling na daɗi yana riskanta. Tana jin wasu abubuwa masu daɗi, masu sanyi, masu wani kala-kala yana shiganta. Shi ko Alhaji na Ladi ƙara jin wani shauƙi ya ji yana mamayansa. Ji ya yi tun da yake a duniya bai taɓa samun ƙasan mace mai daɗin na wannan yarinyan ba. Ina ko da ka samu, ka samu sabon hanya. Ai da ya zaro, da ya mayar, ya zaro, ya mayar, haba ai gaba ɗayansu kawai kowanne sa kuka ya yi da ihu, domin dukansu suna faranta ma junansu. Su kaɗai suka san wani irin daɗi suke ji a wannan lokacin ɗin. Hankalinsu in ya kai dubu to ya kwanta. Ji suke yi tamkar duk wanda ya ce zai raba su a wannan lokacin ɗin ba za su iya mutuwa, don suna tsakiya, suna tsaka da jin daɗinsu. Allah sarki. Wani irin haƙan da Alhaji na Ladi yake ma Hajara, haƙarta da yake yi, kai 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 kai, abin ba a cewa komai. Ni kaina sai dan ƙara laɓewa, domin gaba ɗaya na ji tsoro, na gama barin kawai ya kashe 'yar mutane, don yadda yake haƙarta yake kara mata gwatso fa fa, abun ba a cewa komai. Ni nan ɗan Bello na ce wai kai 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 kai, abun nan fa ya sha kaina, abun nan fa ya fara fin ƙarfin tunanina, amma ya zan yi? Dole tunda ina son ɗauko muku labari in kawo muku yadda abun ya wakana, shi yasa in dage in ci gaba da zura musu ido, ina ganin abubuwa suna faruwa wanda ni kaina ban san ya aka hakan take faruwa ba. Haƙa kan fa iya haƙa Alhaji na Ladi babu irin haƙar da bai ma yarinyar nan ba. Gaskiya ta karɓi saƙo daga wajen dadinta, wato mijin uwarta kenan. Gaskiya Hajara ta karɓi saƙo yadda yake buga mata wutsiya, abun ɗin ba a cewa komai. Ya iya sukuwa, ya iya sukuwa sosai, sannan ita ma Hajara ta iya gwale Ƙasanta. Da yadda yake gwale mata ƙasanta, yake ƙara zura mata, yake ƙara haƙarta, yake ƙara wani magagi, wani ihu, wani gurnani, wani waye waye. Kai kai kai, abun nan ba a cewa komai. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana abu ɗaya, kusan awa ɗaya da wani abu ya ɗauka yana yi. A take mata ruwa biyu, ya yi releasing, ita ma ta yi, ya yi releasing, ita ma ta yi. Yana ƙoƙarin ƙara wani releasing kawai sai ya ji gaba ɗaya kamar yarinyar ba ta motsi, saboda ya kai ta ƙololuwar sha'awa da ƙololuwar buƙata. A take hankalinsa ya fara dawowa jikinsa, ya ji yarinyar nan tana motsi ko kuma dai akasin haka ne ba ta motsi. Ai kan ka ce me, Alhaji na Ladi ya sunkuri yarinyar nan ya sa ta a bayan kafaɗan shi. Tsirara haihuwar uwarsu, har ya fara ba da step, amma sai ya tuno cewa ai babu kaya a jikinsu. Dawowa ya sunkuya, da hannu ɗaya tattara kayansu gaba ɗaya riƙe hannunsa, ɗaya hannun kuma ya sa ta a kafaɗansa. Bai zame ko ina ba sai ɗakinsa. A nan ya je ya dire ta, ya kwantar da ita a kan gado, ya ajiye kayansu a gefe, ya fara lashe baki yana godiya ga Allah da ya kawo masa ɗauki a cikin halin da ya shiga na buƙatan mace, sannan kuma ga matansa ta juya masa baya. Wani daɗi yake ji yana gode ma Allah da ya kawo masa wannan ɗauki na wannan yarinyar ɗin. Kai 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 kai, abun ba a cewa komai. Alhaji na Ladi in hankalin shi yanzu a kwance yake, ji yake yi kawai damuwarsa kawai shine yarinyar nan ta farfaɗo domin ya ci gaba daga inda ya tsaya. Saboda yanzu kan babu laifi, abun ya ɗan lafa masa, shi yana jin abun daidai zai iya riƙe kansa a yanzu, amma ɗazun kan in ya ce zai riƙe kansa, kai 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 kai, abun ɗin ba zai yiwu ba. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Allah sarki, wannan kenan. Gefen Dr. Salim kuwa da shi da Kausar. Dr. Salim a yanzu haka kiran layin Kausar yake yi. Yana kiran layinta, ya kira ya kai sau huɗu amma bata ɗauka ba. Don ko da ta ɗauka ma baya jin abin da take faɗa, sannan ita ma bata jin abin da yake faɗa. Ba komai ba ne ya sa ba sa jin maganan junansu illa tsananin buƙatan junansu ne da ya taso. So yake su haɗu a wannan daren, domin in ba su haɗu ba shi ma shi da ita komai zai iya faruwa. Dan ji yake balagan shi yana tashi, ita ma kuwa balagan tsandonta yana tashi. Suna da buƙatan kawai su ma su haɗe ne turmi da taɓarya domin a ga abin da zai ture buzu naɗi. Gaba ɗaya maganarsu baya fita. Kai kai kai, abin ba a cewa komai. Tunowa ta yi da maganin da ya bata wanda za ta iya sha zai ɗan sauka mata na minti 20 zuwa 30 daga baya kafin abun ya dawo. Aiko yana faɗo mata a ranta. Ta yi hamdala, ta ja da gindi, ta je ta samu maganin ɗin ta sha. Tana sha ta ji abun yana sauka mata. Aiko yana sauka mata bai wuce minti 5 ba ta fito ta ɗauki mota ta fita a daren ɗin. Bata zame ko ina ba sai wajen Dr. Salim domin a je a faranta ma juna. Allah sarki, duka duka ne ma naku ɗan Bello a nan zan dakata.